Kanin labaran da muke ɗauke da su. Akalla sojojin Kamaru 20 ne mayaƙan Boko Haram suka kashe yayin wani hari da suka kai musu kan iyakar Najeriya. Asusun bada lamuni na duniya ya zargi sabuwar gwamnatin Senegal da ɓoye wani kaso na cikin kuɗaɗen da tsohuwar gwamnatin ƙasar ta amso daga hannunsa. Hakanan za ku ji cewa Amurka za ta fara rage takunkuman da ta sanya wa Rasha bayan da Moscow ta amince da dawo da yarjejeniya na fitar da abinci ta tekun Black Sea. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mayakan Boko Haram sun kai wani hari Wulgo da ke iyakan Najeriya, inda suka kashe sojojin Kamaru akalla 20 da wasu guda biyu 'yan Najeriya. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahotanni sun ce mayaƙan sun ɓadda kama ne inda suka yi shiga burtu irin ta Fulani makiyaya da kuma 'yan kasuwa domin cin kasuwar garin, inda daga bisani suka kai wa sansanin sojojin hari. Wani shaidar gani da ido ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewar da misalin ƙarfe 1 na dare suka kaddamar da harin akan sojojin, inda aka kwashe kusan sa'o'i 2 ana ɗauki ba daɗi kafin su ƙone sansanin su da kuma kwashe wasu makamai. Wata majiya ta shaida wa AFP cewar sojojin kamar 20 suka rasa rayukansu a wurin yayin da aka kwashe su zuwa gida. Kamfanin dillancin labaran ya ce daga cikin makaman da mayaƙan suka kama akwai bindigogi kirar Rasha da kuma makaman kakkaɓo jirgin sama. Wani mazaunin yankin, Muhammad Sani Umar, ya ce ya ga gawarwaki 13 na sojojin Kamaru a cikin mota lokacin da ake kan hanyar kai su gida, yayin da sansanin su ya zama toka sakamakon kona tantunansu da kuma motoci. Tun bayan rasa matsuguni a dajin Sambisa, mayaƙan Boko Haram sun koma kusa da tafkin Chadi da kuma garuruwa irin su Wulgo da Waza da Gwoza da Fulka a tsaunin Mandara.
Hukumar ranar zambar kuɗi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya, EFCC, ta sake gurfanar da tsohon mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro kan Sambo Dasuki mai murabus, tare da tsohon shugaban kamfanin mai na NNPC Aminu Baba Kusa da wasu kamfanoni biyu bisa zargin su da aikata almundahanan kuɗi ta sama da naira biliyan 33 da miliyan 200. A dai ranar 14 ga watan Disambar shekarar 2015 ce aka fara gurfanar da Dasuki a gaban mai shari'a Baba Yusuf da tsohon daraktan kuɗi na ofishinsa Shu'aibu Salisu bisa zargin su da aikata laifukan almundahana ta naira biliyan 15 da miliyan 500. Hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta ce ba a kammala cika ƙa'idojin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya gindaya ba akan tsarin kiran yadda ake ƙoƙarin yi wa Sanata Natasha da ke wakiltar yankin Kogi ta Tsakiya a zauren majalisar dattawan ƙasar. INEC ta bayyana hakan ne bayan da aka fara nazari akan ƙorafe-ƙorafen da ke gabanta na yankar ƙauna akan Sanata Natasha, wanda a kwanakin baya ta zargi shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio da cin zarafinta ta hanyar neman lalata da ita. Domin jin yadda tsarin na kiranye yake, mun tuntuɓi Barista Abba Hikima, ƙwararren lauya a Najeriya.
A taƙaice kiranye ka iya cewa steps ne guda huɗu. Na farko za a yi ita wannan petition, ƙorafi kenan. Sannan sai a sami sama da rabi na mutanen da suke da rijista a wannan mazaɓa a samu su saka hannu cewa su ma suna goyon bayan wannan kiranye. To bayan an kai ma INEC, sai abin da ake kiransa kuma administrative verification. Wannan ba a tsarin mulkin Najeriya yanzu ba, amma wajibi sai INEC ta yi shi. Tantance sunayen, a duba a gani cewa wane wane gaskiya ne a wannan akwatin yake, gaskiya ne ya saka hannu, gaskiya ne da kansa aka yi shi, kuma shi ne ya yi. To bayan wannan, a kaddara ma cewa sun yi daidai din, to abu na gaba sai kuma a zo a yi referendum. Referendum shi ma wani zaɓe ne da za a zo a yi shi na kware-kware wanda INEC za ta yi shi tsakanin yes da no. To shi ma a nan sai an samu rabi ko fiye da rabi na wanda suka kaɗa ƙuri'a a referendum ɗin. To daga sannan sai INEC ta rubuta wa shi shugaban majalisa, to sai kuma a declaring wannan gurin vacant, sannan sai kuma a zo a yi zaɓe na ƙwarya-ƙwarya, sannan a cike gurbi.
Barista Abba Hikima kenan. A yau Laraba ne gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar za ta fara kaddamar da shawarwarin da babban taron ƙasar da ya shata makomar ƙasar ya ba da kan yadda ƙasar za ta ci gaba da gudanar da al'amuranta. Idan dai za a iya tunawa, taron ya shawarci gwamnatin sojin Nijar din ya ci gaba da mulki na ƙarin shekaru 5 kafin baiwa farar hula damar ci gaba da aiwatar da mulki. Alhaji Dauda Tankama ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam ne a Nijar ɗin, ya yi tsokaci kan fara aiwatar da waɗannan shawarwari.
Kamar yadda kowane ɗan Nijar yake fata, Ya samu ransa, muna fatan wannan zama da aka yi zai zama na tarihi, wannan zama da aka yi zai zama na ceton ƙasa dangance da duk abubuwan da aka haɗa tun bara zuwa yau ake tattauna, aka zo aka wannan zama, an ka zo aka haɗa sakamako aka kai ma shugaban ƙasa. Muna fatan Allah ya sa duka wannan koke-koke wanda za su gyara tahiyar ƙasa, wanda zai sa talaka zai zama da mai kuɗi da mai iko a zama kunnen doki gaban shari'a. Muna fatan duka irin wannan shawarori da aka ba da, muna fatan za su amfani. Kuma akwai abubuwa wanda 'yan ƙasa suke jira, in ka ɗauki kamar rushe fartuttuka, wannan abu ne da ya zamna ga zuciya 'yan ƙasa da 'yan ƙasa suke jira a yi shi.
Alhaji Dauda Tankama kenan. Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta rusa ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar AGP kwana ɗaya bayan da ta kama biyu daga cikin shugabannin ƙungiyar waɗanda suka nuna rashin amincewarsu dangane da yadda sojoji ke tauye 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya yi ikirarin cewa ƙasar Senegal ta ɓoye wani kaso na basukan da tsohuwar gwamnatin Macky Sall ta ci tsakanin shekarar 2019 zuwa 2024 wanda ya kai kusan dala biliyan 7, kamar yadda wani rahoton kotun da ke binciken kuɗi na ƙasar ya tabbatar a watan Fabrairun wannan shekarar. Shugaban tawagar IMF ta musamman a Senegal, Eddie Gemayel, ya ce suna tattaunawa da hukumomin ƙasar domin samun mafita akan badakalar.
En effet, ça fait une semaine qu'on est à Dakar. C'est une mission à caractère spécial.
Lallai mun kwashe kusan mako guda a nan Dakar domin wani aiki na musamman bayan rahoton kotu da ke sa ido kan kashe kuɗin ƙasa ta fitar a tsakiyar watan Fabrairu.
Suite à la publication du rapport de la Cour des comptes à la mi-février, nous sommes venus à Dakar pour discuter avec les autorités du contenu du rapport, notamment ce qui s'est passé en termes de dette pendant l'ancienne administration, comment cette dette s'est accumulée sans être divulguée.
Mun zo Dakar ne domin tattaunawa da hukumomi kan abubuwa da rahoton ya kunsa, musamman badakalar karɓar bashi da yawa kana a lokacin tsohuwar gwamnati, yadda wannan bashi ya taru ba tare da an bayyana shi ba.
Troisièmement, quelles sont les mesures et les réformes que les autorités souhaitent prendre.
Sannan kuma wani mataki da sauye-sauye hukumomi ke son ɗauka kan lamarin cikin makonni ko watanni ko ma shekaru masu zuwa domin hana faruwar irin wannan al'amari nan gaba.
Et troisièmement, quelles sont les mesures et les réformes que les autorités souhaitent prendre dans les semaines, mois et années à venir afin d'éviter une situation similaire ne se reproduise. Donc, on est d'accord avec le contenu du rapport de la Cour des comptes.
Sakamakon rahoton ƙarshe na kotun binciken kuɗin ya tabbatar da cewa akwai wani ɓangare na bashi da aka ɓoye, wanda hakan ya baiwa hukumomi damar karɓar rance mai yawa daga masu bada lamani, wadda ya sahale musu damarmaki tamkar wadda bata da basussuka masu yawa a kanta.
Il y a une sous-estimation. Donc, on a une partie de la dette qui a été cachée et ceci a permis aux autorités de pouvoir s'endetter plus sur les marchés, donner un signal plus positif au marché financier et aussi de pouvoir s'endetter à des taux plus favorables que ce que ces taux auraient été si la dette était plus élevée.
Fassarar shugaban tawaga ta musamman na IMF a Senegal kenan. Tokar da a shafa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Fadar shugaban ƙasa Amurka ta White House ta ce kowane lokaci daga yanzu ne ƙasar za ta fara sassautawa ko kuma janye wasu daga cikin takunkuman da ta ƙaƙabawa Rasha, musamman a ɓangaren noma, bayan da Moscow ta amince da dawo da yarjejeniya hada-hadar fitar da kayan abinci ta tekun Black Sea tsakaninta da Ukraine. Azima Bashir Aminu na ɗauke da cigaban labarin.
Karkashin sharuɗan da Rasha ta gindaya gabanin kawo ƙarshen rawar sojin da dakarunta ke yi a kan tekun Black Sea don bayar da damar hada-hadar amfanin gona, har da neman janye takunkuman da ke kanta game da fitar da amfanin gonar nata, wanda kuma tuni Amurkan ta yi na'am da shi. A cewar Rasha, wajibi ne a janye ilahirin takunkuman ɓangaren noma daga kanta gabanin kawo ƙarshen atisayen sojin ta a tekun na Black Sea. Tun a farkon watan nan ne Amurka ta fara tattaunawa kan yiwuwar janye wasu daga cikin takunkuman da ke kan Rasha tare da sakin kudadenta da aka riƙe a bankunan Amurka, yanda a jiya Talata fadar White House ta ce dukkanin ɓangarorin Moscow da Kiev sun aminta da kawo ƙarshen atisayensu a kan Black Sea. Yayin tattaunawar ta Saudiya dai, wakilcin Amurka bai bayyana shirin sassautawa ko kuma janye takunkuman kan Rasha ba. Su dai ya ce Washington za ta taimaka wa sashen noman Moscow da ɓangaren takinta don samun damar shiga kasuwannin duniya don hada-hada kamar yadda yake gabanin takunkuma.
'Yan tawayen Huti na ƙasar Yemen sun zargi Amurka da kai wasu sabbin har-hare a yankin Sa'ada a jiya Talata. A ranar 15 ga wannan watan ne dai Amurka ta sanar da ƙaddamar da sabon farmaki kan 'yan tawayen na Huti, inda ta yi alkawarin yin amfani da ƙarfi har sai ƙungiyar ta daina kai har-hare kan jiragen ruwa a tekun Red Sea.
Gwamnatin Najeriya ta ɗauko hayar ƙwararrun sojoji daga wasu ƙasashen duniya domin horas da sojojin ƙasar wajen yaƙi da ta'addanci da kuma yin kundun bala wajen ceto mutanen da 'yan ta'adda ke yin garkuwa da su. Ministan tsaro na Najeriya Badaru Abubakar ne ya sanar da matakin a lokacin da yake ƙaddamar da aikin fara horas da kashin farko na sojojin Najeriya a Kaduna. Akan wannan, Nura Ado Suleiman ya tattauna da Dr. Awal Aliyu Abdullahi, mai magana da yawun kwamitin musamman na kula da walwalar tsofaffin sojoji a Najeriya.
Ba laifi ba ne abinda ma'aikatar tsaro ta ƙasa ta yi, abu ne mai kyau, kuma kana buƙatar mutanen da suke da ƙwarewa, suke da gogewa, a kuma ko a ƙasashensu ko kuma sun yi aiki a wasu ƙasashen da aka samu irin wannan yanayin, kuma sun taimaka wajen daƙile irin waɗannan matsaloli na ta'addanci da 'yan ta'adda ne.
To dakta, samun hasarar rayukan fararen hula a yayin da sojin Najeriya ke ƙoƙarin murƙushe 'yan ta'adda a wasu yankunan ƙasar, musamman a arewacin Najeriya, ya zama lamarin da ke ciwa jama'a tuwo a ƙwarya. A iya cewa da wannan mataki na Najeriya an yi bankwana da wannan matsala kenan?
Za mu yi wa rundunar sojojin Najeriya rashin adalci, musamman a sojojin sama, idan aka ce rashin kyakkyawan horo ko rashin sanin aiki ne yasa ake samun yanayin da ake rasa rayuka na wa'inda ba su ba su gani ba. Tsarin duniya gaba ɗaya, duk inda ake yan ta'adda suke ta'addanci, kuma sojojin saman ƙasar kowace ƙasa ce, ko America ce. In dai har za a yi amfani da sojojin sama, jirage, wajen yakar waɗanda suke ƙasa da aikata ta'addanci, kuma 'yan yaƙin sunkuru ne, ba wai an san suwane da suwane ga yanayinsu ba, dole akan samu irin wannan abu da ake kira casualty din, wayanda za ka ga ba su ba su gani ba sun fada a tsautsayi ya fada a kan su rasa rayukansu. Wannan ba abu ne mai kyau ba, ba abu ne da ake so ba, amma kuma yanayin waɗanda ake yaka da yanayin yaƙin da ake yi da shi yake kawo a samu waɗanda ba su ba su gani ba ɗan suke rasa rayuka.
Inda kai ne misali ministan tsaro ko kuma shugaban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, me za ka kara na ɗaukar mataki?
Akwai sojoji da ake kora daga aiki, sojojin sama, sojojin ƙasa da sojojin ruwa, wanda so da yawa laifukan ba laifi ne wanda suka yi zurfi da yawa can ba. A wannan yanayin da aka ɗebo waɗannan ƙwararrun da za su koyar da, in ka ga dama ka kira su 'yan ƙunar sojoji, 'yan ƙunar baƙin wake kenan yanzu ake so za a koyo yi training a Najeriya. 'Yan kundin bala ko 'yan ƙunar baƙin wake. To wa'annan wa'anda aka koran, wanda laifinsu ba ya yi tsanani ne can ba, ina ba da shawara ga shi ministan tsaro Badaru Abubakar da mataimakin shi Dr. Bello Matawalle da kuma Chief of Defense Staff Janar Christopher Gwabin Musa su dubi wannan ɓangaren, su tsuntsunto irin waɗannan sojojin, a dawo da su, a ba su wannan horon na musamman, su zama su ne masu ƙunar baƙin waken ko kuma su ne 'yan kundin bala. Ka kira su Special Bandit Killer Squad of the Armed Forces. Ina tabbatar maka za su yi aiki ba ji ba gani cikin kishin ƙasa. Duk sanda irin wannan abin ya tashi, kafin ka tura conventional soja, su a fara tura su je su.